Walaqad atayna Musa alkitaba. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفسه وهمزه. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana mana magana ne akan Bani Isra'ila da yadda Allah ta'ala yake siffanta su da tsaurin kai da taurin kai da kuma kangarewa gaskiya da sabawa annabawa da kuma girman kai da miƙa wuya zuwa ga gaskiyar da annabawa suka zo da ita. Shi na nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cewa walaqad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu littafi, wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, sannan muka biyo bayansa da manzanni, ‘yan aiki da yawa sun zo bayan tafiyar Annabi Musa. Bayan sun tafi, wa ataina Isa ibn Maryam albayyinat, sannan muka bawa annabi Isa dan Maryam hujjoji da suke tabbatar da annabtarsa da risalarsa, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sannan muka karfafe shi kuma da ruhi mai tsarki. Afa kullama ja'akum rasulun, yanzu ashe duk sanda wani manzo ya zo muku ku Yahudawa, bima la tahwa anfusakum, bima la tahwa anfusukum, da abin da wato zuciyarku bai muku daɗi ba, abin da bai dace da san ranku ba, istakbartum, sai ku ɗora girman kai, fa fariqan kadzabtum, wani ɓangare daga cikin annabawan ku ƙaryata, wa fariqan taqtulun, wani ɓangare kuma daga cikin annabawan kuke kashewa. A nan gurin Allah subhanahu wata'ala yana magana ne akan cewa karan fari Annabi Musa alaihi salatu wasalam Allah ya bashi littafin at-Taura, wanda ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma sun tabbatar da cewa Allah ya bashi littafi mai suna at-Taura. Allah ya rubuta masa at-Taura a cikin alluna sanda ya je ganawa da Allah ta'ala, Allah ya bashi at-Taura a cikin alluna. Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay. Allah ya ce mun rubuta masa a cikin alluna muka bashi abin da yake wa'azi ne da kuma yin bayani daki-daki dangane da sha'anin shari'arsa. Muka bashi, muka ce ya umarci mutanensa su yi riko da abin da yake mafi kyau, su yi riko da hukuncin da yake a cikinsa. Allah ta'ala ya bashi wannan littafi. To bayan tafiyarsa Annabi Musa cikin annabawan Bani Isra'ila Allah ya aiko da yawa, shine wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sai muka biyo bayansa da manzanni ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, suna da yawa. Da haka wannan yake nuna maka kenan ashe daga Annabi Musa ba sai annabi Isa ba, amma dai manzanni mursalai daga Annabi Musa sai annabi Isa alaihi salam. Annabawan da suka zo bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam ba zuwa suka yi da sabuwar shari'a ba, sun zo ne don ƙara tabbatar da shari'ar attaura da yin hukunci da attaura. Duk littafin da Allah ya ba su ba sababbin hukunci ba ne, da attaura ne suke aiki. Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war-rabbaniyuna wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillah. Saboda haka Allah ta'ala yake cewa wannan attaurar ita ce wadda duk annabawan da suka zo bayan tafiyar Annabi Musa da ita suka dinga yin hukunci. Da haka ba sababbin littafai Allah ta'ala ya ba su ba. Daga cikin annabawa da suka zo bayan tafiya Annabi Musa akwai wanda shine yana Annabi Musa yana tafiya, shine annabi da ya biyo Bayan Annabi Musa cikin Bani Isra'ila na farko shine Yusha ibn Nun, wanda yaron Annabi Musa ne alaihi salatu wassalamu, wanda ya riƙe masa kifinsa lokacin da suka yi tafiya. Da haka annabawan dai suna da yawa. Wanda yake nuna maka Allah ta'ala da kulawarsa zuwa ga bayansa bai taɓa ƙyale duniya ta zauna haka kawai babu annabta babu risala ba. To shine Allah yake cewa mun aiko manzanninmu suna da yawa, thumma arsalna rusulana tattara. Allah ya ce muka dinga aiko manzanninmu ɗaya bayan ɗaya, daga wannan ya wuce sai wannan ya zo, daga wannan ya wuce sai wannan ya zo, shine tattara. Kullama jaa ummatan rasuluha kadzabu, duk sanda wata al'umma manzanta ya zo mata sai su ƙaryata shi. Da haka dai ashe kenan annabawa sun zo bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Bayan tafiyarsa sai ce wa qaffayna min ba'dihi bir rusul wa ataina Isa ibn Maryam al bayyinat. Allah ya ce bayan tafiyar su sai muka bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu a hujjoji da dalilai da suke nuna cewa shi annabin Allah ne. Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa hujjoji da Allah ta'ala ya bawa Annabi Isa alaihi salatu wassalam da suke tabbatar da risalarsa cewa shi annabin Allah ne, shine abin da Allah ya bashi na mu'ujizozi na rayar da matacce, ba da labarin gaibu, warkar da mara lafiya da sauransu. Kamar yadda Allah yake cewa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatika idh ayyatuka bi ruhil qudusi tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi idhni wa idh tukhrijul mauta bi idhni wa idh kafaftu bani isra'ila anka idh jitahum bil bayyinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Allah yake tunawa Annabi Musa alaihi salatu wasalam cewa ya tuna ni'imarsa da iya gare shi. Allah ya ce na karfafe ka da ruhi mai tsarki, idh ayyatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Kane wa mutane magana lokacin kana jariri, kana tsumman goyo, kana jariri nan da aka haife ka kayi wa mutane magana. Sannan wa kahalan, bayan ma ya girma Allah ta'ala ya ce yayi wa mutane magana. Tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala wa idh allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Allah yake cewa kuma ka tuna lokacin da na sanar da kai hikima, na sanar da kai at-taura, kuma na sanar da kai Linjila. Wa idh takhluqu min at-tini, ka tuna kuma daga cikin mu'jizozin da muka baka, kana kerawa daga tabo, ka samu tabo yumbu ka kera sifa da kama irin na tsuntsu. Takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idni. Da ya gama kekkerawa ya hada ya kwakwaba ya fitar da shef irin na tsuntsu, kowane kalar tsuntsu ya fitar da shef ɗinsa, kawai da ya busa masa iska kawai sai ga ya tashi ya zama tsuntsu, fir ya tashi ya yi tafiya. Kaga wannan mu'jiza ce kuma ba tsafi ba ne ba. Fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idni. Wa tubri'ul akmaha, kana warkar da wanda aka haifa da makanta, shine al-akma, mutumin da ya fito wato da makanta shi aka haife shi. Kaga wanda aka haifa da makanta ai zai fi wahalar warkewa fiye da wanda sai bayan ya zo duniya wata larura ta same shi ya makanci. To shi Annabi Isa wanda ya zo duniyan ma a makaho, shi zai masa addu'a da izinin Allah ya warke. Wa tubri'ul akmaha wal abras, da mai cutar kuturta. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi idni. Wa takhluqu min wa tubri'ul akmaha wal abrasa wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi idni wa id tukhrijul mauta bi idni. Sannan kuma kake rayar da matacce. Da haka wannan ya rayar da matacce, ya duba na kabari ya ce ya tashi, kuma ya tashi da izinin Allah. Sannan Allah ya bashi wato ya busa tsuntsu rai ya tashi. Sannan Allah ya bashi yana ba da labarin gaibu. Wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ina ba ku labarin abin da kuke ci da abin da kuke adanawa a cikin ɗakunanku, a cikin gidaje. Idan ka taho majalisinsa sai ya ce kafin ka zo gurin nan, bayan an sha ruwa ka ci kosai, ka sha kunu, ka sha fiye wata kala kaza, ka yi waye, ka yi waye, duk zai gaya maka. Sannan kuma ka ajiye wake da shinkafa da salak iri kaza, ka ce in ka koma aka gama karatu ka samu ka ɗan taɓa ka ci. Wannan kaga mu'jiza ce ba kankanuwa ba ne. Shine wa nabiyukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Zan ba ku labarin abin da kuka ci a gida da kuma wanda kuka adana, duk za a gaya muku. Kaga wannan Duk su ne Allah ta'ala ya ce wa ayyadnahu, wato wa laqad atayna wa menene wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, muka ba annabi Isa hujjoji, su ne irin wayannan, inji sayyidina Abdullah dan Abbas ya ce mu'jizozin da Allah ta'ala ya bashi kenan, Allah yake masa magana a nan gurin. Sannan Allah ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma shi Annabi Musa, annabi Isa mun karfafe shi da ruhi mai tsarki. Wanne ne ruhi mai tsarki ɗin nan da Allah ta'ala yake magana ya ƙarfafa annabi Isa alayhi salatu wasalamu da shi? An yi maganganu da yawa, amma maganar da ta fi goyon bayan dalilai suka fi goyon bayanta ita ce cewa ruhul qudus a nan gurin ana nufin mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalamu. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Wannan ruhin nan amintacce shine saukar da alqur'ani akan a zuciyarka dan ka zama cikin masu wa'azi, masu gargaɗi. Kaga ruhul amin shine mala'ika Jibrilu, shine wanda Allah ta'ala yake kaddarawa yake zo da duka annabawan Allah tabaraka wa ta'ala wahayi. Ya tabbata cikin hadisi, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa annabi alaihi salatu wassalam yana wa Hassan bin Thabit addu'a, yana cewa Allahumma ayyid Hassan bi ruhil qudusi kama nafaha annabiyik. Ya Allah, ka ƙarfafa Hassan bin Thabit da ruhi mai tsarki, ya taimaka masa kamar yadda ya ba da kariya, ya ba da katangar ƙarfe ga annabinka dangane da zambo da Qurayshawa da kafirai da mushrikai suke yi masa. Da haka nan gurin ruhul qudus shine mala'ika Jibrilu. Allah ya ce mun karfafe shi da ruhi mai tsarki. Shine kamar yadda Hassan bin Thabit yake faɗa a cikin baitukansa da yake mayar da martani ga kafirai da suke wa annabi zambo, yake cewa haujauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi dhaka alfida'u. Yace ku sa Abu Sufyan kun yi wa annabi Muhammadu zambo, ya ce ni yanzu zan karɓa masa, amma kuma a gurin Allah nake neman biya, Allah nake nema ya biya ni, ba wani nake nema ya biya ni ba. Da aka yi ta yin baituka je daga ciki sai yake cewa wa Jibrilu aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Yake cewa kuma mala'ika Jibrilu shine amintaccen Allah a cikin mu, shi yake zo mana da wahayi daga Allah, sannan kuma shi ruhi ne mai tsarki. Kaga ya ce wa ruhul qudus, ruhi ne mai tsarki. Da haka ruhul qudus wa ayyadnahu bi ruhil qudus, a nan gurin Allah ya ce muka karfafe shi da ruhi mai tsarki, ma'ana shine mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, Allah ya ce mun karfafe shi da malaika Jibril. Ya ce fa kullama ja'akum rasulun, ashe yanzu duk sanda wani manzo ya zo muku ku bani Isra'ila, bima la tahwa anfusukum, da irin abin da zuciyarku bai muku daɗi ba, da irin abin da kwata-kwata bai kwanta muku ba, bai dace da san ranku ba, Allah ya ce sai ku girman kai ku ƙaryata wasu, wasu kuma kuka dinga kashe su. A nan gurin Allah ya ce fa fariqan kadzabtum, sai ya ce wa fariqan taqtulun, bai ce wa qataltum fariqan ba, bai ce sai kuka kashe ba, sai ce taqtuluna, sai ya kawo da kuke kashewa, ma'ana kun kashe a da kuma za ku ci gaba da kashewa. Me yasa? Saboda tashi kanshi annabi sallallahu alaihi wasallama, wayannan mutanen sun yi yunkurin kashe annabi sallallahu alaihi wasallama, yahudawan da annabi alaihi salatu wasallam ya zamani da su. Yahudawan Banu Qainuqa sun yi wannan yunkurin, Allah bai ba su iko ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya je garin su ya zauna da za a yi wata tattaunawa bisa ga yarjejeniya da suka yi bayan ya shigo Madina, a cewa idan aka samu kisan kuskure ta ɓangarensa ko ta ɓangaren su, za a je za a zauna, za a haɗu, za a biya diya. Da aka samu irin wannan shine sai annabi ya je za a tattauna yadda za a biya diya. Suka ce to ba laifi, za mu yi wannan. Sai suka koma suka yi mitin, suka samu guri suka ajiye shi ƙarƙashin wani bene, suka ce to za su zauna insha Allah, za su zo za su tattauna yanzu a warware duk abin da za yi. Sai suka koma suka yi mitin, suka ce to kun ga gashi an kawo muku shi har gida, wane ne zai hau saman benen nan ya danno masa wannan dutsen a murgino shi ya danne shi ya mutu? In ya so shi kenan kawai sai a zauna, sai kuma a yi sulhu, sai a biya diya, shi kenan kun ga mun gama. Daga sun yi yunƙurin kashe annabi alaihi salatu wasalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzo Allah ga abin da suke kullawa. Da haka kawai sai tashi dan kawai sai ya fita daga gurin, bai kowa magana ba, hatta sahabban da suka rako shi bai musu magana ba. Kawai sai gani suka ya tashi kamar dai wani guri zai je dan zagaya ya dawo. Shiru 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 shiru, bai dawo ba sallallahu alaihi wasallama. Kawai su ma sai suka bi shi Madina. Shine sai yake gaya musu ga abin da ya faru, daga yau kuma Banu Qainuqa sun bar zama a garin Madina. To wannan shine ƙarshen su yazo. Saboda haka sun yi wannan yunkurin. Haka shekara ta 7 bayan hijira, a lokacin yaƙin Khaibar, bayan an gama yaƙin Khaibar an buɗe garin Khaibar ya dawo ƙarƙashin musulunci. Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune Cikin sahabbai a garin Khaibar, sai wata mata ta kawo masa nama, kafar akuya ta gaba. Dan daga cikin naman dabbobi, naman da Annabi ya fi so naman akuya, shi ma kuma babu kamar kafar gaba, cinyar gaba. Ya fi son cinyar gaba, sannan ya fi son sa haka, ba a yayyankawa, a haka a gasa shi a haka, ya ɗauka yana fusgarsa a haka. To ya fi son sa a haka, ba irin gutsun gutsun ɗin da muka ɗauka kawai ka jefa shikenan ga a'a, ya fi son ya fusge shi sallallahu alaihi wasallama gasasshe. To yana son wannan. Da kuma naman nan gurin nan ɗaya ba, eh to kaga ba ta da tozo ai, amma dai naman gadon bayan, wannan na gadon bayan shi ma yana son sa. Ai idan ta ƙoshi sosai dabbar, za ga ai tana da gadon bayanta, za ga yana da nama. Wayanda kake gani busassu kai kasassu su ne za ga ba su da nama a nan, amma suna da wannan. To yana son wannan da kuma wajen kafaɗa sallallahu alaihi wasallama. To sai suka je suka gasa wannan naman, suka haɗa da guba, gubar da in dai ka ci yanzu nan za ka mutu. Suka kawo wa Annabi alaihi salatu wasalam. Wata mata ce ta ce gashi kyauta ce a abin nan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗauka, sai riwaya ta rabu biyu. Wata riwaya ta ce bai ci ba, amma riwaya daga Nana Aisha ta tabbatar ya ci, ya fusga ya kai bakinsa ya ci. Akwai wani daga cikin sahabbai a gurin ana kiransa Bishir, shi ma sai aka ya miƙa masa, shi ma sai ya fusga sai ya ci, shi nan take ya mutu. Ta inda aka gane ma kenan. Shi kuma Annabi alaihi salatu wasalam bai mutu ba, saboda fasa yakfikahumullahu ta sauka tuni. Bayan fasa yakfikahumullahu ta sauka, shine Annabi ya ce to daga yanzu duk masu gadi na ma a gida, da a Madina canjin aiki ake yi da masu tsaron gidan Annabi alaihi salatu wasalam, yau suwane ne za su kwana a gidan Annabi, gobe suwane ne. Tunda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ka isar da saƙon da aka isar maka daga gurin Ubangijinka, wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya tsare ka daga sharrin mutane. Tun daga nan aya tana sauka sai ya zo ya ce to jama'a, Allah ya kiyaye ni, ya tsare ni, ba abin da zai faru da ni, kowa ya tafi harkar gabansa, shikenan kawai sallama. To shine da ya ci naman, Allah bai kaddara naman ya masa illa ba a lokacin. Aka kirawo ta, Annabi ya ce zan yi miki tambaya ki gaya min gaskiya. Ta ce ai zan gaya maka, dan ma na maka ƙarya ai za a gaya ma. Ya ce wannan naman da kika kawo kin sa masa guba? Ta ce eh na sa. Me yasa kika haka? Ta ce in ƙarya kake kai ba annabi ba ne, in kashe ka kowa ya huta. In ko kai annabi ne, na san ba zai maka komai ba, ko kuma za a gaya ma. To shine sai riwaya ta rabu biyu, sai Annabi ya ƙyale ta. Wata kuma ta ce ya kashe ta. To inda za a haɗa su, ya ƙyale ta lokacin Bishir bai mutu ba, amma da ya mutu sai Annabi ya sanar sa a kashe ta saboda kisasi, ta yi kisan kai. To kaga sun yi yunkurin kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine lokacin da ya zo wafati alaihi salatu wassalam a shekara ta 11 bayan hijira, kamar yadda hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Dab da zai bar duniya sai yake cewa da Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ya ce ma zalat aklatu Khaybar tu'awiduni fa hadha awan inqita abhari. Yace wannan naman da na ci a Khaybar yanzu kuma ya fara taso min, yana ta taso min. Yace ina jin alamu da motsin kamar tsinkewar jijiyoyin da suke kai jini cikin zuciyata, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine sababin rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wasu daga cikin masu tarihi, malamai cikin lissafa cikin shuhada, wasu ke cewa shi ma manzo Allah sallama shahada ya, tunda wannan shine ya dawo masa a lokacin. Yayi jinya, yayi zazzaɓi, yayi wane ne, yayi komai, amma lokacin kuma sai wannan ya dawo, har yake ba da labarin ya katse jijiyar da take kai saƙon jini a binnan ɗinsa, a zuciyarsa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ashe kenan wannan, ashe sa Allah ta'ala ya ce fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtuluna, ma'ana kuke kashewa, tunda kaga sun kashe din kuma Za su ƙare yunƙurin kashe wani a gaba, sai Allah ya ce taqtuluna, kuke kashewa. Sun kashe annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, annabi Yahya alaihi salatu wassalam, sun yi yunƙurin kashe annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya ɗauke shi zuwa sama, kuma suka zo suke alfahari ma sun kashe shi. Allah ya ce ba su kashe shi ba, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba. Allah yake cewa an dai kamanta musu wani suka ɗauka shi ne. Wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min wa ma qataluhu yaqina ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Saboda haka Allah ya ce fa kullama ja'akum rasulun, ashe yanzu duk sanda wani manzo ya zo muku da abin da bai muku daɗi ba, wa fariqan kadzabtum, sai ku ƙaryata wani ba'ari nasu, wa fariqan taqtulun, wani ba'ari daga cikin annabawan kuma sai ku ke kashe su. Wa qalu, sai cewa suka yi, qulubuna gulf, mun fa zuciyarmu a rufe take, ka daina bata kanka lokaci da wani yi mana wa'azi, rub take a rufe. Kamar yadda su kuma Qurayshawa maka suka ce wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun. Suka ce zuciyarmu tana cikin wani kwanso ne, an rufe ta rub, akan in dai abin da kake kira ne to ka bata kanka lokaci, gara ma ka hakura. Wa fi adhanina waqrun, kunnuwanmu ko akwai tosa, an toshe su, ba za mu ji ka ba fa. Wa min bainina wa bainika hijab, tsakaninmu da kai akwai shamaki, kawai ka je kai naka aiki, mu ma mu je ne namu kawai. Kullun ya amalu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Saboda haka su ma nan gurin suka ce qulubuna gulf, zuciyar mu a rufe take kwata kwata, ba ma fahimtar abin da kake faɗa. Sayyidina Abdullahi dan Abbas yake cewa qalu qulubuna gulfun ay la tafqahu, zuciyar mu ba ta fahimta, in ma ka faɗa ba gane ka zami ba kwata kwata, zuciyar tamu an riga an yi rufi da ita, an yi rufi a kanta, ba za a fahimci saƙon da kake faɗa ba. Kamar yadda Allah ke cewa wa qaulihim qulubuna gulf, sai ce bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. Da yadda suke cewa ai mu zuciyar mu a rufe take, a lulluɓe take, sai Allah yake cewa Allah dai ya kulli ya rufe zuciyar tasu saboda kafircin su, ba ku sayin imani dama sai yan kaɗan. Saboda haka suka ce su kwata-kwata zuciyarsu a rufe take. Wata fassara kuma wa qalu qulubuna gulfun, ma'ana mu zuciyarmu a rufe take, ba ta buƙatar saƙonka, ma'ana cike take da ilimi, mumtali'a ilman, zuciyarmu ta riga ta cika da ilimi, ba ma buƙatar wani sabon ilimi kuma da zaka zo mana da shi, mu namu ya ishe mu na annabawa mu na baya da muka samu cikin littattafanmu. Wa qalu qulubuna gulf, Allah ya ce bal la'anahum Allah bi kufrihim, ba wai maganar zuciyarsu a rufe take ba, Allah ta'ala shine kawai da ya tsine musu saboda kafircin su, shi yasa ba za su taɓa karɓar gaskiya ba. Ma'ana wasu malamai suka yi fassara cewa abin da yasa suka ce wa qalu qulubuna gulf, ma'ana wai kamar suna ba da uzuri ne, kakka ga ma fahimtar ka, ba ma bin abin da kake kiran mai zuwa gare shi, ai zuciya ce a rufe, an riga an rufe mana zuciyar, ba yadda za a yi mu fahimce ka, sai dai ka yi haƙuri. Ma'ana irin suna ba da uzuri ne cewa ai an riga an rufe musu zuciyar. Allah ya ce a'a, Allah bai rufe musu zuciyar ba, aikin su ne saka Allah ya tsine musu albarka, shi yasa ba sa samun alkhairi kuma ba sa imani. Bal la'anahum Allah bi kufrihim fa qalilan ma yu'minun. Allah ya ce kaɗan ne ake samu su imani a cikin Yahudu, qalilan ma, ɗan ne suke yin imani a Yahudu. Shi sa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama Yahudan da suka imani da shi ba su fa kirge su da yatsu ba, ba su da yawa. Kuma fa Yahuda suna da yawa fa a Madina. Tawaga ce, tawaga ce, tawaga ce har guda uku, kowace kuma kabila ce mai zaman kanta da shugabancin su, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza. Su kan Banu Quraiza ga baki ɗayan su ma duk manyan cikin su ma duka bisa ga rashin arziki da suka yi wa Annabi alaihi salatu wassalam, suka mara wa mushrikan Larabawa, suka mara wa kafiran Makka da Ahabish da hulafa'uhum, suka mara musu baya, aka zo aka yi yaƙin Ahzab, wanda ba dan Allah ya ka ɗauki ba da Madinan gaba ɗaya suka so su tasa daga aiki a lokacin, ta hanyar goyon bayan Yahudawan Banu Qurayza, bayan an yi alkawari da zaman lafiya da su, amma suka zo suka yi wannan rashin arzikin. Bayan ku an gama yaƙi tsaf, Allah tabaraka wa ta'ala ya kori rundunar kafirai. Ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum id ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Id ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajir wa tadhunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida.
Allah ya ce an girgiza muminai, yasa ke lissafa ta a cikin ni'imar da iwa muminai, ake karanta ta tun daga ran da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar har ran da Allah ta'ala zai ɗauke Qur'aninsa. Allah ya ce ku tuna ni'imar fa da na yi muku, idh ja'atkum junudun, a lokacin da wata rinduna ta kafirai ta zo muku, idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan, Allah ce sai muka aiko musu da wata iska bakarara, iska ce wadda take babu alheri a cikinta, rihan, sai ya ce wa junudan lam tarauha, da wasu rinduna, wata rinduna wadda ba ku gani ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah mai gani ne bisa ga abin da kuke aikatawa. Allah ya siffanta yadda tawagar kafiran suka zo, idh ja'ukum min fawqikum, sun shigo ta saman ku, saman gari, min fawqikum wa min idh ja'ukum min fawqikum min asfala minkum, ta kasan ku sun shigo, ma'ana ta ko ina kawai barkowa suke yi Madina, ta hanyoyin shigowa Madina guda biyu nan. Allah ya ce wa izzagatil absar, ka tuna lokacin da idanuwa suka dinga zazzarewa, wa balagatil qulubul hanajira, zakata suka zo nan saboda tsabar tsoro, zuciya tana dukan ɗaiɗai, wa tazunnuna billahi zununa, kuna wa Allah zace zace. To a nan gurin wato fitina ce, jarabta ce ba kankanuwa ba. Idan ka karanta tarihin yaƙin za a gani. Shi sa Allah da kansa yake cewa hunalika, kaga a gurin nan ne an jarrabu mu'mine, hunalika butuliyal mu'minuna, Allah ya ce an jarrabe su ba, wa zulzilu, an girgiza su zilzalan shadida, girgiza mai tsanani. To daga cikin abin da ya ƙara firgita, ya ƙara jefa tsoro, ya ƙara sa musu tashin hankali, an zo an yi khandak, rami, an kewaye abin nan a kudancin Madina, wanda ta nan ne wanda ita ho daga Makka ta nan zai iya shigowa Madina. Sai ya zamana cewa ɓangaren arewacin Madina ita ma hanya ce, to amma ba yadda za a yi su iya shigo wa musulmi ta nan gurin saboda garuruwan Bani Ƙuraiza ne. Bani Ƙuraiza kuma an yi alƙawarin zaman lafiya da su, ba za su cuci annabi ba, annabi ba zai cuce su ba, ba za su mara baya ga wanda zai yaƙi annabi ba, annabi shi ma ba zai mara baya ga wanda zai yaƙe su ba. Kaga kenan annabi yana da amincin da ba yadda za a yi ta unguwanninsu su bari rundunar yaƙi ta shigo ta kawo masa farmaki, ba za su bari ba bisa ga yarjejeniya. Ta gabar da yamma ku babu hanya, labataini ne, shine zaka ji yana wallahi ma bayna labataini ahli baitin afkaru min ahli baiti, ba duwatsuna ne da wai babu hanyar da za a shigo gabar da yamma, da haka kudu ce ko arewa. To suka yi rami wajen kudancin Madina da waye inda suke da barazana. Suna daidai wannan lokacin Allah ya ba su kariya da wannan ramin, mushrikai ba su iya ƙetarowa ba, kawai sai ji suka yi Bani Qurayza sun warware alƙawari, Yahudawa sun ce shikenan mu yanzu ta ma ta samu, ba mu ba shi. Kaga sun ba da mai kafa, sannan kuma su ma za su yaƙe shi. Annabi alayhi salatu salam ya samu labari, ya ce ya tura Sa'ad bin Mu'az su je su tabbatar masa da labarin nan haka ne, tunda Sa'ad bin Mu'az shine halif ɗinsu lokacin ana jahiliya. Ya je ya tabbatar, suka tabbatar haka ne. Annabi ya ce idan kuka dawo kar ku yi labarin kowa ya gaji, tunda ana zuwa aka faɗi labari ana cikin wani tsoron aka kawo wani tsoron, kaga tashin hankalin zai yawaita. So da aka yi ce da kun zo kai ku min ishara zan gane. Suna zuwa ko yana cikin mutane suka yi masa ishara, gaskiya ne sun warware. Sai shi to shikenan. To ka duba fa, to shine musulmi suka shiga cikin wannan damuwa da tashin hankali. Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara bakin cikinsu da mugun nufinsu, Allah ya mai musu da shi kansu, kamar da ya ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Allah ya mai wa da kafirai mugun nufinsu, ba su samu komai ba. Allah sai isa wa mu'minai yaƙi da kansa, Allah ya aiko da iska ta fata-fata da rundunar kafiran ta kore su, suka bar gurin. To suna barin gurin yanzu mai rage? Annabi ya ce to ku kuma Bani Qurayza muna gida dama ga mu ga ku, kuma yanzu mu ma bari mu tawo gurin ku, ba shikenan ba? Ai mutumin da kuke cikin gida ɗaya tare sai ka goya wa ɗan wani gari baya ya zo ya ci mutuncinsa, ai zai tafi ya bar ku ko? To yanzu ya tafi, sun tafi sun bar mu da ku. Annabi har ya je gida ya fara cire ɗamara, ya cire takobi ya ajiye, an fara cire riga da soke, sai ga Jibril ya shigo gidan, ya zo ya same shi, ce kai kuma ba wai ku cire kayan yaƙi kuke ku yanzu? A annabi ya ce ina za mu yi to? Sai ya nuna masa ya ce nan nan Bani Quraiza. Sai annabi ya mai da kaya, sai ya fito. Duk wanda yake jin abin da za mu faɗa kuma zai biyayya, kar ya zauna ya ko sallar la'asar sai ya je Bani Quraiza.
Man kana sami'a mudiyan fala yusalliyanna al-asr illa fi Bani Quraiza. Kuma lokacin la'asar ta kusa, saboda ai sauri a fita, dandanan akai ta fita, akai ta fita. Ai ga yanzu Bani Isra'ila za su yi wa Annabi Musa haka? Wallahi ba za su yi ba. Ina ana gama wannan wahalar su ce kuma ya ce da su ku zo mu tafi can gurin, har abada ba za su yi ba. Amma nan bayan Allah, annabi yana sakin umarnin shi kenan, gaggawa ake, sauri ake yi, kawai ake ta fita, ake ta fita. Shi yasa a hanya ma sai Allah tabaraka wa ta'ala yi wa al'ummar musulmi da wata ni'ima ta fahimta kala biyu sakamakon wannan fitar da suka yi. Suna fita a hanya lokacin la'asar yayi, sai aka ce a'a, to ai lokacin la'asar yayi, kun ga dama annabi innama arada minna an nasta'jil, so yake mi sauri mu fita, kar a mutum ya zauna wasa. To kuma an fita ga la'asar ta yi, a tsaya ba a yi sallah ba. Sai suka ce a tsaya a yi sallah. Sai suka fassara ma'anar maganar manzon Allah sallama. Wasu kuma suka ce a'a, mu fa cewa yayi sai fa an je Bani Qurayza za a yi sallah, rana fa za ta faɗi. Suka ce ko ta faɗi ko kar ta faɗi, mu sai mun je Bani Qurayza. Wayannan suka ce to ku ƙarasa Bani Qurayza, mu kuma fahimtar mu shine cewa yayi ai sauri a fita, mu anan za mu yi sallah. Da haka suka tsaya su suka yi sallar su, wayancan su kuma suka sai da suka je Bani Qurayza. Kaga da'ifatul ula akhadhat bi ma'anan nas wa da'ifatul thaniya akhadhat bi zahirin nas. Daga nan ka samu zahiriya waye waye. Su sun ɗauki zahirin nassin kawai, ba wani abin nan. Su kuma sun ɗauki menene yake so ma'anar ai sauri a fita. Sai mai ruwa ya ce walam yu'annif kilta ta'ifatayn. Da annabi kuma ya zo Bani Quraiza bai ce ke kin yi laifi ba, ku kun yi laifi da kuka tsaya kuka yi sallah a hanya, ku kuma da kuka ce sai Bani Quraiza kuka yi sallah, ba wa'inda annabi ya ce sun yi laifi. To wannan wai abin da nake so nuna mana shine ka gane mutanen dan ka ji an ce annabi alaihi salatu wasalam ga hukuncin da iwa Bani Quraiza, ga abin da su suka so su yi, su so suka yi gaba ɗaya su kashe Madinan, su kashe annabin, su yi komai. Yanzu ina laifin annabi alaihi salatu wasalam saboda yayi hukunci an karkashe su? Rama cuta ga mutuci menene? Ba wuce ma cewa ibada ce ko ba ka bane ba, azzalumai ne. Saboda zaka ga yanzu Allah ya kama lokacin da wato wasu bini-bini so suke su ga wani aiki na annabi sallama sai su soke shi da nufin cewa harkar ci gaban duniya yanzu ya nuna cewa wannan irin wannan yanayin harkoki an yi zalunci an yi waye. Duk zaluncin da kafiran duniya suke ba a rubutu a kansa, ba a kallon komai, sai da dinga binciko tarihi. Abinda duk idan ka bi tarihin ka gani abin da ya jawo abin, zaka san annabi yana da uzuri a kai. Su fa so suka yi su kashe su gaba ɗaya, Allah bai ba su dama ba. A yanzu kuna rigima da maƙiyinka, Allah ya kiyaye, ɓarawo ya shigo maka gida da makami, yana ƙoƙari Allah ya taimake ka makamin ya faɗa hannunsa, sai ka bari, ba ka ɗauka ka rafke shege ko kuwa sai ka ce a'a shi kenan, kuma sai ka ƙyale shi, ɗauka za ka yi ka raɗe shi kawai. To abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan. Kuma lokacin da aka zo za a yi musu hukunci, da aka je aka yi hisar ɗin garin, aka tsare garin, Allah ya jefa musu tsoro, suka haƙura, suka tsorata, suka ce sun yadda za su karɓi duk hukuncin da aka yanka musu. Suka ce amma ba mu yadda kai mana hukunci ba. Haka suka ce ba su yadda annabi ya musu hukunci ba akan laifinsu. Ya ce wa kuka yadda ya muku hukunci? Suka ce wanda suka yadda ya musu hukunci akan laifinsu shine Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az shine shugaban kabilar Aus. Ina jin ko jiya ne na gaya mana kabilar Aus kuma ita ce kawar kabilar Bani Quraiza a jahiliya, su suke taimaka musu wajen yaƙi. Ka gane ai? Sai suke tsammanin a to ai tunda ya san akwai tsohon ƙawance tsakanin shi da su, zai musu hukunci mai sauƙi. Sa'ad bin Mu'az ba shi da lafiya lokacin, yana masallacin Annabi ma ana jinyarsa saboda raunin da ya samu ranar Khandaq din da aka yi. Annabi ya ce ku je ku taho da Sa'ad bin Mu'az. Aka je aka ɗauko shi akan jaki, ba ma ya iya zama sosai, yana zuwa annabi ya ce ku sauri ku je ku sauko da shi. Aka sauko da shi, ya zo ya gaisuwa, annabi ya ce masa ga sunan sun ce ba su yadda ni in hukunci ba, kai za ka yi hukunci. Sa'ad bin Mu'az ya ce kun yadda da hukunci na Bani Quraiza? Ya ce suka ce min yadda, ai kai kaza, ai kai kaza, kun yadda da hukunci na? Eh. Sai ya juya ya gaya annabi ya ce na yi hukunci duk namijin da ya balaga a yanka shi, duk yaro ya zama bawa, duk mace ta zama bawa. Kawai ya koma ya kada ya tafi.
Annabi ya ce kuma yi da shi, ka musu hukunci da hukuncin Allah a saman bakwai. A to haka Allah ya rubuta, aka yi rami da aka yanka tsinannu. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, can gaba akwai wata magana sa zan karanta maka, wata riwaya da yake magana. Yake cewa shi ɗan kabilan ne, yake cewa ni ma ina daga cikin waɗanda aka zo aka kalle ni, aka kalle ni, wannan yaron kamar ya balaga, wannan kamar bai balaga ba. Aka ce a dai duba shi. Aka duba, Allah ya taimake shi bai balagan ba, sai aka ƙyale shi. Ba gashe ne mana ruwaya ba, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. To yanzu dan Allah, da annabin shi zai musu hukunci, ba zai musu wannan zafin da shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya musu ba. Banu Qainuqa me ya faru? Ai abin nan kai, Banu Nadir me ya faru? Korarsa akai, korarsa akai. Da aka zo aka yi hisar, aka tsare su, Allah ya jefa musu tsoro, suka yi wani ne. Bayan duk sun gama cika bakinsu sun yi komai, ƙarshe suka ce sun roki arziki a ƙyale su, su sun haƙura da Madina, za su fita, za su bar garin. Annabi ya ce to na yadda duk ku fita ku bar garin, amma muku alfarma, kowane mai gida ya ɗauki kayan laftin da raƙuminsa zai iya ɗauka, iya kayan da raƙuminka zai iya ɗauka ka ɗauka, raƙuminka in ya gama ɗaukar iya abin da zai iya ɗauka, sauran ka bar wa musulmi, ka fita ka bar garin. Ba taimake su ba? To wannan kaga ai hukuncin annabi ne. Da haka suka yi ta ɗibar kaya, in mutum ya gama ɗibar kayan da zai ɗiba ya ga sauran ba zai iya ɗauka ba, sai ya lalata. Suka dinga rusa gidajen, yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulil absar. Suka dinga rusa gidajen da kansu, mu'minai ma sai suka taya su a rusa din, ya dame mu? Allah ce fa'tabiru ya ulil absar. Suka dinga fita suka bar garin bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya jefa musu tsoro. To kaga wannan kenan, su wayancan sun ce ba su yarda da hukuncin annabi ba, dan an musu wannan hukuncin wanda su so suka yi wa annabin da mu'minan haka. To wannan shine Yahudu. Duk inda ya samu dama to shi ya kawo ƙarshen annabawan Allah da kuma mabiya annabawan Allah. To shine abin da suke cewa mu iliminmu na littafinmu ya ishe mu. Allah ya ce kai a faƙalilan ma yu'minun, kaɗan ne suke yin imani. Abin da ya sa muka kawo wannan, duk yawan wa'annan tawagogin nan ‘yan kaɗan ne jifa jifa a cikinsa ake samu suke yin imani, kamar irin su Abdullahi bin Salam, an samu ya imani kuma malami ne a cikinsu, kamar irin su Mukhairik da annabi ya ba da labarin sa ma dan aljanna ne, kamar irin su wane ne an samu irin su, kamar wancan yaron da annabi ya je duba shi baya da lafiya, annabi ya masa tallan musulunci, yaro ne yana zuwa gidan annabi yana dan masa yan aikace aikace, amma dan Yahudawa ne. Kwana biyu annabi bai gan shi ba, aka ce baya da lafiya, ce a mu je mu duba shi. Yana zuwa sai tarar da wannan yaron mutuwa zai, ya ce kai ka musulunta mana, ka musulunta mana. Sai ya kalli annabi, sai ya kalli babansa, yana son ya amsa kiran annabi amma yana tsoron babansa. Babansa kawai sai ya ce to shi kenan kawai ka bi shi, a dai Abul Qasim ka bi shi, ni na ruwana. Kawai sai ya ce la ilaha illallah. Annabi ya fito yana farin ciki yana jin daɗi, ya ce alhamdulillah, Allah ya tsiratar da yaron nan daga wuta, dan aljanna ne. To ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku fa ka dinga samu irin su, qalilan ma yu'minun, ba su da yawa wanda suke yin imani saboda tsabar rashin arzikin wayannan mutanen. Walamma ja'ahum kitabun, ka karanta? Bismillah.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Walamma ja'ahum kitabun, Allah ya ce har yanzu dai su dai mutanen naka Yayin da wani littafi ya zo musu min indillahi, daga Allah. Wani littafi da ake magana nan gurin shine Qur'ani. Yayin da littafin Allah ya zo musu, Qur'ani daga Allah, musaddiqul lima ma'ahum, littafin da yake gaskata abin da yake tare da su na at-Taura. Wa kanu min qablu, kuma da sun kasance a baya, yastaftihuna 'alal ladina kafaru, suna neman agaji, suna neman buɗi akan waɗanda suke kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin nan dai da suka sani ya zo musu sai suka kafirce masa. Fala'anatullahi alal kafirina, tsinuwar Allah ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. Abin da ake nufi, Allah Tabaraka wa ta'ala a nan gurin wato yana magana ne akan lokacin da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo, shine Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da Alqur'ani, ya yi hijira idawa Madina. Kafiran a Yahudu a lokacin sun kasance suna neman Allah ya aiko da wannan annabin na ƙarshen zamani su haɗu su yaƙi wa'annan Larabawa mushrikai. To lokacin da Allah ta'ala ya aiko annabin, sai ya zamana ba a cikinsa aka aiko shi ba. To wannan shine yasa sai suka yi masa wato hassada, sai suka kafirce, suka ƙi su imani. Su a tsammaninsu annabin ƙarshen a cikinsu zai zo, zai bayyana, kamar yadda ka san Allah ya aiko annabawa da yawa a cikinsu. To wannan zaton su kenan. To lokacin da Allah ya tashi annabin a cikin waɗanda suke ganin su ba komai ba ne ba, to shine sai suka yi hassada, sai suka kulle a zuciya, suka ce ba za su taɓa imani da shi ba kuwa, ba za ma su yarda da shi ba. Wanda da kafin zuwan annabin suna gaya wa Larabawan da suke rayuwa da su, lokacin wani annabi ya kusa da zai zo, za mu yarda da shi, za mu bi shi, za mu yi imani da shi, za mu yi muku kisa irin na Adawa da Samudawa, za mu bi shi. Amma lokacin da annabin ya zo, sai ku suka ce sam ba su yarda da wannan magana ba. Su kuma Larabawan da suke wa wannan wato wannan firgicin, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su, sai suka yi sauri su kuma ya suka karɓa. Larabawan Madina, abin da ya taimaki Larabawan Madina shine irin wannan maganganun da suke tsinta daga gurin Yahudawa duk sanda rigima ta tashi. Ai lokaci yana nan zuwa, annabin zai zuwa, ai wallahi za mu bi shi, duk sai mun kashe ku, duk sai mun kashe ku. To sai Allah ya kaddara a daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara da'awarsa, ya fara fasa da'awarsa ko ina a garin Makka. Duk sanda lokacin aikin hajji ya zo duk shekara, idan baƙi suka zo, tunda mutanen Makka sun ji karɓar addinin, to idan baƙi suka zo sai ta bin su, duk inda ya ga tawagar baƙi sai ya je ya bi su, waccan ƙabila ya bi ta, suna tare da Sayyidina Abubakar, tunda shi Annabi alaihi salatu wasalam bai san ƙabilun Larabawa gaba ɗaya ba, kowace ƙabila da sunanta kowace, tunda shi bai yi yawo ba, iyakarsa garin Makka sai Sham da ya je harkar kasuwanci lokacin da shi da baffansa. To amma shi Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, ya yi yawace yawace sosai, ya san ansabul Arab, ya san nasabar Larabawa, yana da ilimin su. Da haka shine yake yawo tare da Annabi, da ya hangi wata kabila sai ce da Annabi, to waccan Juzaim ce. Sai Annabi sai ya je gurin su, sai ya fara musu wa'azi, ya ce waye zai karɓi addinin nan, waye zai taimake ni, waye zai tafi da ni, waye zai tafi da ni garin su in isar da saƙon Ubangiji na, su kuma an masa alƙawarin aljanna. A lokacin so yake ya bar garin Makka tun da an ƙi abin ya gagara. Wasu su ce to kaga wannan taɓaɓɓe ne haka, wasu kuma su ce to tunda kuka ga mutanensa ba su yadda da shi ba, to sharri ya ƙullo, ba ruwanku da shi. Wasu kuma su ce to in lamarin nasu gaskiya ne ma gani daga baya, mu dai ba ruwanmu. Wasu kuma su ce tafi ka ba mu guri. Haka dai ko ina haka ya dinga yawo. Da an ga wata tawaga ita ma ta ƙara shigowa sai su tafi. Abubakar sai sai masa to wannan kaza ce, sai ya je can su ma sai ya tafi wa'azi. Jama'a ba za ku, waye zai karɓi saƙon Allah, waye zai taimake ni isar da saƙon Allah, su waye za su tafi da ni garin su har in isar da saƙon Allah, kaza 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 kaza, haka haka haka, har Allah ya kaddara tawagar mutanen Madina a lokacin Aus da Khazraj sun shigo, lokacin ba su kai mutum 20 ba. Suna zuwa sai ku yi tafi gurinsu, ai Lansarawa ne, ai kaza kaza, wai wayannan ne kai mutanen Yathrib ne, a lokacin ba zancen Ansar, Yathrib ne. Jama'a waye zai taimake ni, waye zai yi kaza kaza kaza. Suka tsaya suka tsayi, sai su Albara bin Ma'rur suke cewa to wannan anya ko ba shine mutumin nan da Yahudi suke ce mana idan ya bayyana ba za su bi shi, za su yi wane ne, za su yi wane ne. To kaji su daga cikin kuma abin da Allah ya taimake su da shi. Sai suka koma suka yi mitin, suka yi shawara, irin su a wancan da na gaya muku sunansa a jiya, a Sunansa ya kwanta mun, jiya na yi muku zancensa, lokacin shi yaro ne matashi. To haka suka zo aka zauna ne aka ɗan tattauna, za dai mu gani yadda za a yi. Sai aka ce to a yi shiru dai a bar zancen, saboda su ma akwai manya a cikin su yadda ba za su so maganar ta fita ba. To ka ji yadda aka yi har ƙarshe suka tunanin ya za a yi a haɗu da Annabi alaihi salatu wasalamu a Akaba, a zo a zauna da shi, a tattauna da shi a jiya. Ya suka tattauna da shi, sai suka nuna masa to su wannan abin da izo da shi a shirye suke za su karɓa, kuma maganar waye zai tafi da shi, waye zai taimake shi, suka ce su a shirye suke taho garinsu. Ai su suka cancanta ba a ce masa lansarawa mataimaka manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda gare su. To kaji su inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimake su har aka zo aka zauna aka yi tattauna. Abbas babban Annabi alaihi salam ya zo gurin shi ma aka tattauna da shi kaza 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 kaza. Daga ƙarshe dai a shekara ta 13 bayan hijira aka zo aka yi tattaunawa ta ƙarshe wadda daga ita suka ce kawai ka taho, mun riga mun gama shiri. Shi ma Annabi alaihi salatu salam ya ta tura ɗaiɗaikun sahabbai ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aka yi ta fita, aka yi ta fita, duk ya gama zare waɗanda Allah ya ba iko za su fita, wanda aka hana. Shi kuma yana jiran umarnin Allah. Daga baya Allah ya umarni ya ce shi ma ya fita. To shine sai mutanen naka suka ce kai, su ba su yadda ba za su yi imanin nan ba. Yahudawa kenan. Suka ce ƙarya ne. Shine yastaftihuna alal ladina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi falanatullahi alal kafirina. A suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa to tsinuwar Allah tabaraka wa ta'ala ta tabbata ga wanda yake kafirai. Akwai wata magana da aka samu daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kare yadda gare shi. Mu'adh bin Jabal da shi da Bishr bin Barra ibn Ma'rur da kuma wani da ake kira Dawud ibn Salama. Dawud ibn Salama da Bishr bin Barra ibn Ma'rur da kuma Mu'adh bin Jabal, su biyu su ukun nan matasa ne. Sai suke cewa da Yahudawa, ya ku taron Yahudawa, ku ji tsoron Allah, ku musulunta. Ya suka ce ku ne waɗanda kuke zuwa kuna ce mana akwai annabi zai zo na ƙarshen zamani, za ku bi shi. Wa nahnu ahli shirkin, a lokacin mu muna kan shirka. Kuna ba mu labari cewa zai zo, za a aiko shi a ƙarshen zamani wannan annabin, kuna ba da siffar sama daki daki, duk kuna gaya mana cewa za ku bi shi, za ku yi imani da shi. To bayan dai sun gama musu wannan maganar, kun tuna dai ku kuke gaya mana. Sai wani mutum da kira Sallam bin Mishkam sai yake cewa da su, ɗan ƙabilar Bani Nadir ne, sai yake cewa da su ba wani nan, ma ja ana bi shay'in na'rifu, in dai wannan ne da kuke magana shi bai zo da wani abu wanda muka sani ba a littafi, duk ba mu san abin da ya zo da shi ba. Da Allah ka ji san zuciya. Wa ma huwa billadhi kunna nadhkuru lakum, ba shine wanda muke gaya muku ba a baya. Kuma sun san ba shine. Dan haka fa anzalallah, sai Allah ya saukar da wannan ayar, walamma ja'ahum kitabu min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yayin da wani littafi ya zo musu daga Allah wanda yake gaskata abin da yake tare da su na Taura. Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, wanda da sun kasance suna neman nasara Allah ya kawo wannan annabin su haɗu su nemi su yaƙi su akan waɗanda suke kafirai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, yayin da abin da suka sani ya zo musu daga Allah sai suka kafirce. Allah ya ce falanatullahi alal kafirin, tsinuwa Allah ta tabbata ga waɗanda suke kafirai. Bisa mashtarau bihi anfusahum, Allah ya ce tar da abin da suka sai kan suka sai wa kansu da kansu da shi, ma'ana suka sai bata su da kansu. Ay yakfuru bima anzalallahu, suka zaɓi su kafirce wa abin da Allah ya saukar, baghyan, saboda zalunci, an yunzila Allahu min fadlihi ala man yasha, wai saboda me Allah zai saukar da falalarsa ga wanda ya ga dama. Allah ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka juya akan da fushi akan fushi. Walil kafirina azabun muhin, Allah ya ce kafirai suna da azaba wadda ta wulaƙanta su. Allah ya kiyaye mu. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka ne daidai Allah ya ba mu lada, wanda muke kuskure Allah mai girma da ɗaukaka ya yafe mana. Wa sallallahu ta'ala wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.